خالق كل شيء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فاتقوا الله تعالى عباد الله، واعلموا أن الإنسان خلق مطبوعا على شدة العجلة والتسرع في أموره. قال الله تبارك وتعالى: خلق الإنسان من عجل، سأريكم آياتي فلا تستعجلون. سورة الأنبياء. يدعو الإنسان على نفسه وأهله بالشر أو الضر عند الغضب كدعائه بالخير لنفسه ولأهله، وكان الإنسان عجولا ومتعجلا في الأمور. قال الله تبارك وتعالى: ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. سورة الإسراء. اللهم بارك لنا في أمورنا وأصلح أمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح ما فسد من أمور ديننا وسياستنا وقيادتنا وأمن بلادنا يا رب العالمين. Matashiyar khutubar mu a yau, bayani game da mutum, waye mutum, waye mutum, kuma yaya ɗabi'ar mutum yake. Ka san mutum, ka san ɗabi'arsa yana da matuƙar muhimmanci, domin mutum ɗin nan dai ni ne da kai, kuma fuskokinmu ya bambanta, tsawonmu da girmanmu da launinmu duk ya bambanta, to ɗabi'unmu ɗin ma dole ya bambanta. Sanin waye mutum da ɗabi'arsa zai nuna maka waye mutum kuma yaya rayuwa za ta kasance da mutum. Allah ya taimake mu akan mutum, kuma Allah ya sa mu zama mutanen kirki. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku ji tsoron Allah maɗaukin sarki, ku sani fa Allah mai tsarki shi ne fa wanda ya halicci mutum ɗin, da ya zo halittarsa ya kyautata halittarsa, ya yi masa ƙira mai kyau. Haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratu Tin, Sura ta 95 aya ta 4, ka je ka karanta. Ya ce, haƙiƙa mun halicci mutum a cikin mafi kyawun sura, mafi kyawun wato ainihin wato mafi kyawun sura, mafi kyawun tsayuwa, mafi kyawun daidaituwa. Amma duk da haka, Allah nan da ya faɗa haka, kuma shi ne ya siffanta mutum ɗin da siffofi masu yawa tare da ɗabi'unsa waɗanda suke tare da mutum ɗin koyaushe baya rabuwa da su, su ma ba sa rabuwa da shi. Kuma gashi shi Allahn shi ne ya fi kowa sanin mutum ɗin, shi ne wanda ya siffanta mutum ɗin da cewa shi halittan Allah ne mai rauni, mai rauni. Don me? An halicce shi ne daga raunin, baya iya hasala komai. Yanzu inda za a nuno maka wani babban mutum a ƙasa, famanan sakatare, lokacin da ya fito duniya yana jariri, sai ka tausaya masa, bai iya makansa komai. Haka nan gwamna, haka nan minista, haka nan shugaban ƙasa, haka nan liman, baya iya komai, ba zai iya makansa komai ba saboda raunin, ba zai iya komai ba. To kuma yanzu shi ne Allah ya raya shi, ya girma, ya zama minista, ya zama liman, ya zama shugaban ƙasa. Allahu akbar. To shi Allah ya siffanta mutum haka nan. To bari ka ji, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi yadda tsarin halittar yake, ya ce, ya ku mutane, idan kun kasance kuna cikin shakku game da tashin alƙiyama, cewa ba za a yi ba, to ku koma ku kalli yadda muka halicce ku mana. Ya ce, mu ne muka halitta ku daga turɓaya, ƙasa, Adam kenan. Daga nan muka koma da halittar ku daga ɗigon maniyi, mu kenan, mu kenan. Daga ɗigon maniyi wadda yake idan aka ga dama da ya ɗigo aka sa ƙafa aka murje shi, shikenan. An murje minista ne fa, shikenan ya gama kenan, ba zai tashi ba.
Ko an murje DPO ne, ko wani major general ko wani manajan banki, shi aka murje a lokacin da ɗigon maniyin da za a halicce shi ya faɗo ƙasa. To amma Allah yana son ya rayu, sai ba a murje shi ba, ya halicce shi ya fito a manajan banki. Allahu akbar. Ya ce to muka koma muna halittar ku 'yan adam daga ɗigon maniyi, hawan farko, sai hawa na biyu daga maniyin nan ya koma gudan jini, hawa na biyu kenan. Sai hawa na uku daga gudan jinin nan ya koma tsokan nama wadda za ka iya sawa a baki ka taune, ya ma yi maka kaɗan. Hawa na uku kenan. Wannan tsokan naman ya yiwu a halitta mutum da shi, ya yiwu kuma ba za a halitta ba, sai yadda Allah ya ga dama. Allah ya ce mun yi haka ne don mu bayyana muku ikonmu, kuma mu muke tabbatar da abin da muka ga daman tabbatarwa a cikin mahaifan mace zuwa lokaci sananne, wata 9 ko makamantan shi. Sannan mun tashi fito da ku, sai mu fito da ku kuna jarirai. Idan muka fito da ku kuna jarirai, ba ku iya hasala komai, mu raya ku har ku kai ƙarfinku. A cikinku akwai wadda za a karɓi rayuwarsa bai gama kai ƙarfin nashi ba. A cikinku akwai wadda za a bashe kai ƙarfin nasu har ya tsufa, ya tsufa, ya koma abin da ya sani da yanzu ba ya iya sani. Ya ga ruwa ya zuba, ya kwatsa ihu ya ce ku zo ga maciji a kashe. Kuma ruwa ne wanda ya sani da ya yi ma wanka da ruwan, amma yanzu ya tsufa ya ruɗe. Ka san tsufa da kake kallo, Allahu akbar, kowa da yadda take kama shi. Wani ta kama shi ta ƙafa, gashi jikin tangaran amma kafan ba lafiya, bai izuwa ko ina. Wani ta kama shi ta ido, ga jikin tangaran idon baya gani. Wani ta kama shi ta kunni, sai an ce a dawo lafiya Alhaji, ya ce to, sai da ƙarfi ba ga ka gashi kuma. Wani ta kama shi gashi nan dai, gashi nan, gashi nan, gashi nan, ba yadda, kowa da yadda take kama shi. Ku ɗin nan duk da yadda ta kama ku, hannu ɗin nan ba ku ga na sa gilas ba, ba gayu ba ne wallahi. Wannan gilas ɗin da kake kallo ba gaye ba ne, tsufa ce ta fara kama ta ido. Wani kuma ta kama shi ta ƙasa, ba iya hasal komai da iyalansa. Allah ya cece mu, Allah sa mu tsufa mai kyau. To haka za a mai da mutum bai san komai ba, bayan kuma da ya sani, ya ta rigima, ya ta rigima. Allahu akbar. Ka je ka duba Suratul Hajj, sura ta 22 aya ta 5, nan ne Allah ya wannan bayani. Ka je ka karanta, ka je ka duba. Ku sani ya ku mutane, Allah ya mini game da katar da mu da ku baki ɗaya. Kun ga raunin mutum ɗin nan, raunin jikin mutum ba matsala in dai akwai ƙarfin imani. Idan aka sami mutum rago a jiki amma zuciyarsa mai imani mai ƙarfi, to wannan ragwancin na jikin ba zai cutar da shi da komai ba. Yawwa, domin ƙarfin imani shine wato ƙarfi wanda yake ceto mutum daga shiga wuta, ya ceto mutum daga azaba mai raɗaɗi. Allah ya cece mu, Allah ya ƙara mana ƙarfin imani. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta mutum tare da wannan rauni cewa ɗabi'arsa yawan jidali, yawan gardama, ya ta gardama, ya ta jidali. Kuma haka yake, za ka sami mutane ba suna ta gaddadami, su ce to a kan abin da ba zai amfani su ba. Ka ji mutum yana gaddama, an mutuke da gaddama wai tsakanin Abiola da ainihin Dangote, wane ya fi wani kuɗi? Wanda ya ce Abiola wallahi ya fi, billahi lazi. Wani kuma ya ce wallahi billahi lazi Dangote ya fi Abiola kuɗi, wallahi kai kar ka kawo man gaddama. To Abiola dai ya rasu, Allah ya gafarta masa. Dangote kuma bai san ka ba, to me na gaddama? To haka ɗabi'ar mutum yake, ya ta gaddama a kan shirme, ya ta gaddama tsakanin ƙarya da gaskiya. To haka Allah ya siffanta mutum, yawan gaddama. Ya gaddama yana da gaskiya, ya gaddama ma ba shi da gaskiya, ya kai ya dawo, ya juya a wajen gaddama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, ka je ka duba Suratul Kahfi, sura ta 18 aya ta 54, ka je ka karanta.
Ya ce hakika mun bayyana wa mutane a cikin wannan Alkur'ani kowane misali, sai da muka buga musu. Mun buga mu mutane kowane misali, dukkan misalai. Misalin mai kuɗi da yadda ya ƙare mun buga musu. Misalin mai sarauta da ya adalci ga inda ya ƙare. Misalin mai sarauta da wanda bai adalci ba ga yadda ya ƙare. Misalin talaka mai bin Allah ga yadda ya ƙare. Misalin kowane misali Allah ya ce mun buga mu mutane a cikin wannan Alkur'ani mai girma. Mun buga musu. Yawwa, mun buga mutane a cikin wannan Alkur'ani mai girma kowane misali. Sai dai abin da ya faru, mutum yawan jayayya da yawan musu shi ya dame shi, shi yasa baya ganewa. Ka je ka duba Suratul Kahfi. Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya sake faɗi a cikin Suratul Hajj, sura ta 22 aya ta 8, ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda wato suke jayayya a cikin al'amarin Allah ba tare da wani ilimi ba, ba wata shiriwa, ba wani littafi wanda ke haskaka musu hanya. Haka kawai a al'amarin Allah, ba ma na mutane ba. Ka je ka duba. Ya sake siffanta mutum da cewa shi mutum ɗin nan da kake gani mai yawan jayayya ne, mai yawan butulci da kuma kaficewa ni'imar Allah. Butuli ne, zai ce goge bakinsa. Idan ni'imar Allah ta same shi sai ya juye baya, ya kaficewa ni'imar, yana ganin cewa wannan ni'ima ƙarfinsa ya bashi, ko wannan wadata iliminsa ya bashi, ko kaiwa da komowansa na kasuwanci, ko ƙwarewarsa a sana'a shi ya bashi, bayan ko ba haka ba ne, Allah ne. Amma idan mummuna abu ya same shi ko cuta, sai ga ya gintse fuska, ya yi fushi, yana baƙin ciki, ya ɗora laifin gaba ɗaya ga Allah, har Allah ma ya fushi da shi. Me yasa ya mashi haka? Yana ganin cewa Allah bai masa daidai ba. Don me? Don bai bashi abin da ya dace ya bashi a wannan rayuwar ba. Subhanallah, mutum ka shiga uku. Ya ‘yan uwa, idan muka duba wannan haka yake a mafi yawan mutane, amma ba duka ba. Waɗanda suka yi imani da Allah suka aiki na ƙwarai ba su cikin wannan, ba su cikin wannan. Ka je ka duba Alkur'ani mai girma, Suratul Fajar, sura ta 89 aya ta 15 zuwa ta 16. Allah ya ce amma idan muka jarabci mutum da ni'ima, sai mutum ya koma yana murna, yana cewa Allah ya girmama ni, ya girmama ni. Idan kuma muka jarabce shi da talauci da wahala, muka riƙe arzikin sama, muka jefa mashi kunci da damuwa, sai koma yana cewa Allah dai bai kyauta min ba, Allah ya wulakanta ni. Ka je ka duba Suratul Fajar, sura ta 89 aya ta 15 zuwa ta 16, ka je ka karanta. Ya sake bari a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratu Hud, Suratu Hud, sura ta 11 aya ta 9 zuwa ta 10, ka je ka karanta. Yace idan muka ɗanɗana wa mutum rahama, daɗi, daga ba muka janye abinmu, sai ya koma ya gintse fuska, ya yanke ƙauna, kuma ya butulce mana, ya ƙi ma abin da muka ɗora masa. Idan kuma muka ɗanɗana wa mutum wato ainihin ni'ima, bayan da masifa da wahala da tsanani ta baibaye shi, sai ya koma yana cewa madalla, ai wahala ta kau, damuwa ta wuce. Sai ya koma yana murna, yana farin ciki, kuma yana alfahari maimakon godiya ga Allah. Mutum kenan. Mutum mai yawan ɗagawa ne, ɗaga kai da hura hanci da shan ƙanshi wa mutane. Idan ya ga ajihun shi da canji, ya ga ya wadata, sai ya tama mutane alfahari. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma. Ka je ka karanta, ka je ka karanta Suratul Alaq, sura ta 96 aya ta 6 zuwa ta 7, ka je ka karanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a'a, lalle mutum mai girman kai ne, yana girman kai in ya ga ya wadata, amma lokacin da yake cin bala'i ya girman kan mana yawa. Allah ya siffanta ɗan adam mutum da cewa marowaci ne shi, marowaci, marowaci. A lokacin da masifa ko sharri ya same shi, ga raki, masifa na samun zaka ji wannan gwamnati ba mu gane mata ba, wannan gwamnati ba ta komai ba, wannan gwamnati duk mutane sun talauce, sun talauce. Raki kenan. A lokacin da ainihin tsanani ya same shi, ya ta kuka ina raki. Amma idan alkhairi kuma ya same shi, walwala ta zo, kana manu'a, sai ya rowa, ba zai ba kowa ba, ba ma za ka sani ba, ba za ka san ya warware ba, sai dai gani a fuskarsa ko gani a tumbinsa na tasawa.
Kana ganin kamar ciwon sanyi ne ko wani ciwon abu, a ya warware ne yanzu, amma ba za ka sani ba. To mutum kenan, haka Allah ya siffanta shi. Ka je ka duba Alkur'ani mai girma, Suratul Ma'arij, sura ta 70, aya ta 19 zuwa 22, ka je ka karanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce lallai mutum an halicce shi marowaci, idan sharri ko cuta ta same shi ya taraki, idan kuma alkhairi ya same shi ya rowa. Amma ban da masallata, su ne kawai ba su da wannan sifa. Ya kawo sifofi wajen guda takwas. Ka je dan Allah karanta ka ciko sauran. Masallatan kawai na rubuta, amma sauran yana nan Suratul Ma'arij, sura ta 19, aya ta 22. Ka je ka fara daga nan, za a ga sauran sifofin. To duk waɗannan sifofin ban da su, masu tsara farjinsu, masu gaskiya, masu cika alkawari da sauransu, ban da su a ciki. To kaji, Allahu akbar, Allah ya samu ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake faɗi cewa mutum da ka gani wato butuli ne, mai butulci ne wa ubangijinsa, mai butulci. Ka je ka duba Alƙur'ani, Suratul Adiyat, sura ta 100, aya ta 6 zuwa ta 8. Ka je ka duba, ka je ka karanta. Allah ya ce lallai mutum game da ubangijinsa mai butulcewa ne, butuli ne. Kaza ce cika goge bakinka, ta ci ta goge bakinta. Sannan kuma shi game da wannan shi ma ya san haka yake, amma kuma game da alkhairi mai tsananin so ne, tsananin son alkhairi, tsananin son kuɗi. Sannan Allah ya ce shi mutum ɗin nan fa mai ƙoro ne, sannan kuma mako ne, ƙan ƙam ƙam ƙaƙan ƙam ƙam ƙum ƙum. Hannun jarirai yake da shi. Ka san hannun jariri ko? Hannun jariri kullum a dunkule yake, rowa kenan. To hannun jariri yake da shi, kullum a dunkule kakam. Haka Allah ya siffanta shi, haka Allah ya siffanta shi. To ya ku ƴan uwana a cikin imani, mutum idan ka lura a rayuwarsa za a gane wannan siffa ko haka mutum ɗin ko yake. In ka dubi mutane gaba ɗaya, sai dai ‘yan kaɗan wadda Allah ya tsere, sai ‘yan kaɗan. Ashe ba idan ka lura da kyau, ashe baka ga waɗansu mutane ba, ba su da hutu gaba ɗaya a wannan rayuwar, ko da na awa ɗaya ba su da hutu. To suna mene? Suna hidiman tara dukiya kawai. Sun mallaki kuma dukiyar, sun mallaki abin da wato zai ishe su shekara ɗaruruwa inda Allah zai masu tsawon kwana, ba za su cinye shi ba. Amma har yanzu suna cikin wahala, suna cikin wahala ga rowa. Abin ma da Allah ya ce a yi na dolan ma ba sa yi saboda rowa, kaman zakka, kaman kyautata ma 'yan uwa, kaman hidima wa addini da sauransu, ba sa yi. Har wata dabara mutane suke yi ba wajen zakkan. Akwai waɗanda yake saboda wai Allah za a yi mai dabara, wai idan kuka je masu cikin 'yan uwa, idan matan ɗan uwa ta haihu, kaga zai je wajen ɗan uwansa neman gudunmuwa ko? To idan ya je, duk abin da ya bashi zai rubuta. Idan aure ne ya tallafa ma 'yan uwa, duk abin da ya kashe ma 'yan uwan wajen wannan hidima zai rubuta. Idan lokacin fitar da zakka ya yi, sai ya ɗebe, sai ce to ai na ba su kaza. Yawa, ashe kenan wai ba taimakon ba ne, wai zakka ne. Ya dai lokacin kafin ya yi. Duk abin da ya bayar, ko gina masallaci ku je mishi, zai ce to shikenan ba damuwa, zai ba ku, amma zai ɗebe. Yawa, kai ko masallaci ya zo ya ga mutum da yana buƙatar taimako, dan sa hannu ya fidda ₦500 ko 1,000, zai je ya rubuta: na je masallaci na ba wani miskini 500, saboda haka a cikin zakka na zan cire 500 da na bashi. Allah za ka yi wa yau. To haka mutum yake, ba wani abu ne ba, tsabar rowa ce kawai, bakar rowa ce, irin bakar dununuwa. Allah ya tsare mu. To saboda haka za ga ba su da hutu ko misƙala zarratin, ga rowa. To ka je ka karanta Alkur'ani mai girma, Allah ya siffanta waɗannan, Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 100. Ka je ka karanta. Ya ce ƙul, ka gaya masu, da a ce ku ɗin nan masu wannan rowa da wannan siffa ku ne Allah ya danƙawa taskar rahamarsa da arzikinsa, to da ku riƙe ba za ku ba kowa ba saboda tsoron talauci, saboda tsoron talauci. Ku ƙi ciyarwa, ku ƙi ba mutane, ku ƙi ciyarwa saboda Allah, ku ƙi ba da zakka, ku ƙi sadaka na ɗawo'i. To kuma shi mutum bai sani ba, wannan riƙewan da ya yi, Wai gudun kare ya zama talaka, kar talauci ya same shi. Wannan abin da yayin kuma shine talaucin kuma. Allazi fa'ala huwa al-faqr. Wannan abin da yayi din na kin ciyarwan da kin kyautan wajen kan talauci ya zo ya same shi, to shine tsabar talaucin kuma. To kaji, Allah ya tsare mu, kada Allah ya sa mu zama irin waɗannan mutane. To saboda haka ya ku ƴan uwa, ku yi ƙoƙari ku karanta Alƙur'ani mai girma. Ka je Suratu Saba, sura ta 34, aya ta 36, ka je ka karanta. Allah ya ce ka gaya masu, Ubangiji na shi ke malalo arziki ga wanda ya so ya malala masa, kuma shi ke jinƙe arziki ga wanda ya so ya jinƙe ya hana shi. Sai dai da yawan mutane ba su san haka ba. Ka sake zuwa Alƙur'ani, wannan sura, Suratu Saba ɗin, sura ta 34, amma aya ta 39, ka je ka karanta. Allah ya ce ka gaya masu, Ubangiji na shi ke malala arziki ga wanda ya so ya malala masa daga cikin bayansa, kuma shi ke jinƙe arziki ya kuntata wa mutum abinci ya hana shi. Amma ku sani, duk abin da kuka ciyar, duk abin da kuka ciyar, to Allah zai mayar maku da shi, kuma shi ne mafi alkhairin mai azurtawa. Ka je ka karanta. Shi yasa an ka karanta waɗannan ba za ka rowa ba. In ka ƙi waɗa, to yanzu misali inda ka aje kuɗi aka ga ya toshe wani wuri ne ko? Idan ka ɗauka ka kawar da shi a wurin, wurin ba ya zama ba kowa ba, ba komai ba. To kana cirewa sai Allah ya mayar maka wannan da ka cire, ko sai Allah ya baka lada. To ka ki cirewa, in aka zo da shi ina za a saka? Babu. To kaga marowaci kenan. Kai, Allah ya kiyashe mu da marowa, Allah ya kiyashe mu da rowa. To kun ji wannan kenan. Matar Dalhatu dan Ubaidillah, babban sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma dan aljanna. Dalhatu dan Ubaidillah ana masa kira da cewa Dalhatul Khair ko Dalhatul Fayyad, mai yawan baiwa kawai. Yanzu inda Dalhatu zai zo ko dunnan kawai zai muku feshi, spray, sai muku feshi kawai. Kaji. To matarsa ran nan sai Dalhatu ya shigo gida, sai ta gan shi a ɗaure, fuskarsa a ɗaure, cikin damuwa, cikin damuwa, cikin baƙin ciki, cikin damuwa. Abin ka ga mata da miji, ta ce, "Lafiya, me ya faru, Dalhatu?" Ta ce, "Ina cikin damuwa, ina cikin damuwa." "Me ya faru?" Ya ce, "Dubawa na yi, na ga dukiyar da nake da shi ya yi yawa, ya yi yawa, dukiyar ta yi yawa." Sai ta ce, "Wannan shine damuwar?" Ta ce, "Da wannan mai sauƙi ne, ga magani, ɗauka ka rabar al'umma kawai, shine maganin." Ya ko ɗauka ya rabar al'umma gaba ɗaya dukiyar da ta yi masa yawan, bai bar darhami ko ɗaya tare da shi ba, gaba ɗaya. Shi ya za ta ce muku dama nan ya shigo duk ya raba mana gaba ɗaya, ya raba bai gaba ɗaya. To ka gani, yanzu yau a cikin kuɗin nan, dan Allah, waye dukiyarsa ta yi masa yawa ya kama bakin ciki wai duk dukiyar ta yawa, hawa ya rasa, wai cikin damuwa ma yake? Ka gani, ku karanta tarihin mazaje, wallahi tallahi, mutum yanzu ma yana ƙara kuɗin ne kuma bakin ciki na ƙara kama shi. To kaji, saboda ba sadaka, ba zakka, ba taimako. Allah ya tsare mu. To kaji abin da ya faru tsakanin Dalhatu da matarsa. Sai Dalhatu ɗan Yahaya ya je ya tambayi accountant mai kula da harkar dukiyar Dalhatu ɗan Ubaidullah. Ya je ya tambaye shi, wai wannan kuɗi da ya Dalhatu yawa ya sa shi bakin ciki, wai dan Allah nawa ne? Sai ya ce mishi, ai wato 400,000, 400,000 ne, 400,000. Idan ka ɗauka na zinare ne 400,000, to ka san ko ba ƙanƙanin dukiya ba ne, domin dinare ɗaya a wannan fassarar nairar Najeriya yana daidai da 60,000 da wani abu, dinare ɗaya. To kaga 60,000 sau 400,000, 60,000 so 400,000, kai ka san dukiyar nan ba kankani ba ne. Inda za a bani sai kun sake ban kujera a nan wurin, saboda kujerar ba za ta zaunu ba, na yi nauyi. To kaji, amma da Allah duk ya rabar da su saboda Allah. To ya yan uwa, mu gode ma Allah da Allah ya mu musulmi ko mu siffantu da siffa ta musulunci. Wannan Dalhatu ana masa kirari da cewa Ɗalhatun alkhairi, ɗalhatun kyauta, saboda tsabar kyautarsa. Mu kuma za ga ana mana kirarin rowa ne. Ina za ka? Za ni gidan Alhaji Mandako. Ka fito ina? Na fito gidan Alhaji Kankamo. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Ya ku ‘yan uwa, ku ji tsoron Allah. Allah ya siffanta mutum a wani wurin ya ce mai gaggawa ne shi, ya cika gaggawa, ya cika gaggawa, shi kawai ci kusa. Ka je Alkur'ani mai girma, Suratul Anbiya'i, sura ta 21, aya ta 37, ka je ka karanta nan. Allah ya wannan bayanin, ya ce an halicci mutum daga gaggawa, amma da sannu zan nuna muku ayoyina, amma kar ku gaggawa. Suratul Anbiya. An halicci mutum daga gaggawa, gaggawa shine ɗabi'arsa, har ma gaggawan sharri. Sai ga ya tashi yana ma kansa addu'a ta sharri, ta cuta, ya ma iyalansa, yana gaggawan abubuwa na cuta ko damuwa ya same su in ransa ya ɓaci ko ya yi fushi, saboda tsabar gaggawa. Ka je ka duba Alkur'ani mai girma, Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 11. Aka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mutum zai rinka ma kansa addu'a na sharri kamar yadda yake wa kansa addu'a na alkhairi. Lalle mutum ya kasance shi mai yawan gaggawa ne a al'amarinsa. Ya Allah, ka shirya da mu, ya Allah, ka datar da mu da abin da kake so. Ka gani, abubuwa na gaggawa nan sai mun lura. Mutane suna ta gaggawa game da Najeriya ko har yanzu ba wani abu ba. Ɓanna ta shekara 16, ka ce za a gyara ta cikin shekara 3 da rabi, ba zai yiwu ba. Maimakon a yi ta haƙuri, a yi ta addu'a, a yi ta haƙuri, a yi ta addu'a, sai Allah ya gyara mana al'amarin. Ni dai ka gani nan, wallahi ni kaga ina son Muhammadu, wallahi. Wallahi ni Allah ya jarabce ni da son Muhammadu. Kaji, Muhammadu, wallahi ina son shi. Saboda albarkacin sunan wancan Muhammadu na farko, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina son Muhammadu. Muhammadu in yayi laifi ma, ni sai in yafe mashi. Domin ina mashi addu'a Allah ya bashi ikon gyarawa, saboda yana da suna Muhammadu. Muhammadu, to, wai in baka so Muhammadu ba, wa za ka so? Wa za ka so? Kai ni Muhammadu, wallahi, idan na fahimci mutumin kirki ne Muhammadu, wallahi ko hula na ce in bashi, zan bashi. To kaji, Muhammadu, a kar kai wasa da Muhammadu. Muhammadu, kar kai wasa da Muhammadu. Ka riƙe Muhammadu da kyau. Duk abin da yake so ka bashi. Kuma kai masa addu'a. Idan ma yana yayi wani kuskure, tunda ba wancan Muhammadu ba ne, wancan Muhammadun baya kuskure. Amma duk wani Muhammadu da kai karo da shi, to yana iya yin kuskure. To saboda girman sunan ka so shi, ka ƙaunace shi, ka ƙaunace shi. Ni dai Allah ya jarabce ni da son Muhammadu, ka gani nan wallahi. Amma ban san ku ba. Yawa. Ni dai ina son Muhammadu wallahi. Ka gani? To saboda haka a lura da kyau. Ai mutum in naka ne ka duba ka gani, shin wannan mutum yana zina? Baya yi. Ka so shi saboda wannan ko ba ka so shi ba? Shin wannan mutum yana shan giya? Baya sha. Ka so shi saboda wannan ko ba ka so shi ba? Shi wannan mutum yana luwaɗi? Baya yi. Ka so shi saboda wannan ko ba ka so? Shi wannan mutum yana da amana, shi karan kansa, shi karan kansa. Eh, yana da amana. Ka so shi ko ba ka so shi ba? Shi yasa ni nake son Muhammadu wallahi. Allah ya sa mana son Muhammadu Rasulullah. Allah ya cusa mana son Muhammadu Rasulullah. Allah kuma ya shirya da mu a hanya madaidaiciya. Allah muna roƙonka duk abin da ya lalace a addinin mu Allah ya wuce mana gaba wajen gyara shi. Duk abin da ya lalace a harkar siyasar mu ta Najeriya Allah ya wuce mana gaba wajen gyara shi. Duk abin da ba mu same shi ba na alkhairi Allah sa mu same shi nan gaba. Abin da ba mu same shi na alkhairi a baya ba Allah sa nan gaba mu same shi. Abin da ya dame mu Allah ya mana maganin sa. Allah ka yaye mana duk abin da ya dame mu. Cikin mu nan duk mai buƙata ta alkhairi Allah ka fi mu sani, Allah ka biya masa. Wanda kuma yake cikin wata damuwa Allah ka fi mu sani, Allah ka yaye masa wannan damuwar. Allah muna roƙonka duk abin da kuka tasa a gaba na alkhairi, ko musulmi a duk inda yake ya tasa abu na alkhairi Allah ya bashi. Abin da kuma yake jin tsoro a rayuwarsa na sharri Allah ya tsare shi daga gare shi. Mu ma Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya zauna da addinin mu lafiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك المسلمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اهد ولاة أمورنا، اللهم اهد ولاة أمورنا، اللهم اهد ولاة أمورنا يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.